Barkatu ga takaitattun labarai daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Kano Live 24 mu yaɗa shirin ta a kafofin sada zumunta na zamani da suka da Facebook, YouTube da kuma TikTok. A yau muna Asabar 25 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira. Daidai da 14 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. Sunana Ummi Umar Muhammad ga takaitattun labaran. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun kai farmaki a wajen wani taro inda Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ke kaddamar da tallafin shinkafa da kuɗi kimanin naira miliyan 20. Rahotanni sun ce maharan sun kawo hari tare da yunkurin sace kuɗin tallafin, lamarin da ya jawo hatsaniya a wurin taron. Yayin da jami'an tsaro na Civil Defense ke ƙoƙarin daƙile harin tare da kama jama'a, ɗaya daga cikin jami'an ya rasa ransa. Haka kuma 'yan daba sun yi nasarar kwashe kimanin naira miliyan 5 kafin su tsere daga wurin. Hukumomi sun ce ana ci gaba da bincike domin kamo waɗanda suka aikata wannan laifi. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta fitar da gargaɗi kan barkewar cutar sankarau a wasu jihohi a Najeriya, inda ta bayyana cewa Kano, Sokoto da wasu jihohi tara suna cikin manyan wuraren haɗarin kamuwa da wannan cuta ta sankarau. NIMET ta ƙara cewa yanayin zafi da ƙura a lokacin rani na taimaka yaɗuwar cutar sankarau, wadda ke shafar ƙwaƙwalwa da jijiyoyin baya, kuma tana iya yaɗuwa ta hanyar tari ko majina, musamman ma wuraren da jama'a suka taru ko kuma inda iska ba ta yawo yadda ya kamata. Hukumar ta lissafa cewa jihohin da ke cikin babban haɗarin sun haɗar da Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kano, Jigawa, Adamawa, Gombe, Bauchi, Yobe, Borno. NIMET ta shawarci jama'a da su kula da lafiyarsu, su guji wa cunkoso da taron jama'a, neman kulawar likita da wuri idan sun fara ganin alamomin cutar. Masu lura da lafiya sun ce abin lura shine cewa rashin kulawa da yanayi da rashin gaggawa wajen samun taimako na iya haifar da mummunar sakamako, musamman ga yara da kuma tsofaffi. Majalisar Zartaswar Gwamnatin Jihar Kano ta amince da aiwatar da manyan ayyuka da kuɗinsu ya haura naira miliyan 310,000 don bunƙasa ɓangarori ababen more rayuwa, ilimi, lafiya, gidaje da sauran muhimman sassa. Hukuncin na ƙunshe ne a zaman taron majalisar na 38 wanda Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya jagoranta a fadar gwamnati da ke nan Kano. Kwamishinan labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya shine wa manema labarai ƙarin haske bayan kammala zaman. A ɓangaren ilimi, majalisar ta amince da kashe naira miliyan 238 domin sayan fom ɗin jarabawa share fagen shiga jami'a ta JAMB ɗaliban da suka cancanta a faɗin jihar Kano. Haka kuma an amince da gyaran wasu makarantu da gina makarantar makiya a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, tare da samar da littattafai ga ɗalibai a dukkan ƙananan hukumomi na Kano 44. A ɓangaren ayyuka da ababen more rayuwa, an amince da gyaran hedkwatar hukumar kashe gobara ta jihar Kano, gyaran wasu tituna da kuma kammala ginin masallacin Juma'a a ƙaramar hukumar Nasarawa. Haka kuma an amince da gyaran titin Rimin Auzunawa a ƙaramar hukumar Ungogo da kuma gina hanyoyin ladanai. Majalisar ta kuma amince da kashe naira biliyan 13.2 domin aiwatar da ayyukan mazaɓu na shekarar 2026 a faɗin jihar Kano. A ɓangaren gidaje, gwamnatin ta amince da kashe sama da naira biliyan 113 domin gina gidaje 480 a wani babban shirin gidaje mai suna Gida Gida Mega City a Rijiyar Gwangwan. Idan muka leƙa ɓangaren wasanni kuwa, an sanar da rasuwar tsohon ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta Super Eagles Henry Nwosu, yana da shekaru 62 a duniya. Tsohon abokin wasan sa Segun Odegbami ne ya bayyana wannan labarin a shafinsa na sada zumunta a ranar Asabar. Marigayin ya kasance cikin tawagar Najeriya ta lashe gasar shekarar 1980 na African Cup of Nations, wadda aka karɓi bakoncinta a Najeriya a birnin Lagos. A cikin sakonsa, Odegbami ya ce Henry Nwosu ya rasu bayan kwanaki 5 yana kwance a asibiti yana fafutukar neman lafiya. Ya rasu da misalin ƙarfe 4 na safe a yau a asibitin koyarwa na Lagos da ke Ikeja, inda aka kwantar da shi a sashen kula da marasa lafiya masu tsananin ciwo tun daga ranar Laraba. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, yaƙin Iran na Ƙara jefa wasu sassan yankin Gabas ta Tsakiya cikin matsala da fargaba yayin da ake ganin hayaƙi na tashi a wasu biranen sassan sakamakon jerin hare-hare a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. An ga hayaƙi na tashi a saman tashar jiragen ruwa ta Fujairah, ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin ajiyar man fetur a yankin Gabas ta Tsakiya, bayan da jirgi marasa matuƙi ya kai hari kan tashar. Can ma a kudancin Labanan, wani gini ya kama da wuta a unguwar Haret Saidan na Sidon a kudanci bayan harin Isra'ila. Haka har-haren sun lalata wasu gidaje a Isra'ila. Rufin wani gini a Shoham da ke tsakiyar Isra'ila ya ruguje bayan har-haren. Sojin Isra'ila sun ce sun gano makamai masu linzami da aka harba a cikin ƙasar a cikin dare. To jama'a, ƙarshen takaitattun labaran kenan. Sunana Ummi Umar Muhammad da ke da fatan za a sha ruwa lafiya. Bisalam.